Sunanka?
Muhammad Sani.
Muhammad wa?
Muhammad Sani.
Kidnapping sau nawa kuka yi?
Sau biyu.
Miliyan nawa aka baku?
30.
Miliyan 30. A cikin miliyan 30 nawa aka baka?
500,000.
Kai dan ina ne?
Ni ɗan Fambegwa ne.
Dan Hombeguwa. To mutanen da ku ɗauko, ku ɗauki wannan Alhaji Samadu. Ku mutum nawa ne za ku zo ku ɗauke shi?
Mu biyu ne.
Ku biyu ko? Su yan ina ne su?
Yan bakin kogi ne.
Yan bakin kogin Kauru. Suna yankin Kauru. Eh?
Suna nan bakin kogi.
Suna bakin kogi kan iyakar Kauru kenan da Kubau. Ko? Kai kana nan a Hombeguwa. Shi wanda za ku ɗauka ɗan kasuwa ne?
Eh, ɗan kasuwa.
Me yake sayarwa?
Masara yake.
Masara. Me sunan shi?
Alhaji Usamatu.
Alhaji Usamadu. A ina yake?
A Fambegwa yake.
A Hombeguwa yake. Farko da kuka ɗauki miliyan nawa kace aka baku?
30.
Miliyan 30. Nawa aka baka cikin miliyan 30?
500 su wani.
500. Bindigogi guda nawa kuke amfani da su?
Su ne masu bindigogi.
Eh, su masu bindigogi guda nawa suke amfani da su?
Za su yi guda uku.
Bindigogi guda uku, irin wani bindigogi ne?
Me take da suna?
Me sunan? Irin wani sojoji?
Eh.
AK kenan? Ok, AK. Ok, to yanzu kai dan ina ne?
Ni ɗan Fambegwa ne.
Sunanka?
Muhammad Sani.
Alhaji Muhammad Sani. Muhammad Sani. To Allah kiyaye. To yanzu Allah tona maka asiri, me zaka ce? Yanzu za ka kai mu gadan kogi mu je mu ɗauko bindigogin. Bindigogi suna na hannunsu ko suna daba?
Suna wurin su.
Suna da wurin su. To za mu je da kai kogi wajen Kauru. Alhaji Samadu dan Hombeguwa, wani babban ɗan kasuwan dan Hombeguwa, shi za ku ɗauka ko shi ko dan shi. Za ku ɗauki wani. To Allah kiyaye. Allah ƙara bayyana muku asiri, kaji? Kai, Allah ƙara tona asirinku. Jiya gaji mun kama ka misalin ƙarfe 1 na dare muka zo da kai. To Allah ga bayyana muku. Allah ƙara tona mana asirinku, kun ji? Kalle ni.
Shekarunka nawa?
38.
A ina kake da zama?
A Sauna.
Sauna ina?
Sauna Jambulo.
To, ba mu labari, ga ka a hannun 'yan sanda, me kake yi? Duk wannan kayayyakin da farko, waɗannan kayayyakin gaba ɗaya na waye?
Nawa ne.
Na'am?
Nawa ne.
To, takardun da ID card nan masu kyau ne ko marasa kyau?
Ba su da kyau, marasa kyau ne.
To, ba mu labarin abin da kake yi.
Eh, ina yin firintin ne in je in kai wa mutum in ce zan karɓi, zan ba shi tallafin noma, kuma alhalin ba haka ba ne.
To, kayo ya kai mutane nawa? Don a taƙaice ma nan gasu da yawa. A taƙaice kayi ya kai mutane nawa?
A taƙaice na yi wa mutane dai sama da kamar mutum takwas.
Ka ce mutane nawa?
Mutane takwas.
To, ai iya yanzu ma ga ID card sama da 40. Duk wani ID card ɗin gashi da hotunan mutane daban-daban. Su kuma ya ake ciki?
Eh, akwai hotuna ne da aka yi amfani da su a da tun lokacin da ina yi wa ƙungiyar aiki, sai na amfani da waɗannan hotunan da su waɗannan an ba su a baya da gaske, sai na kwafo hotunan su, sai na amfani da su a nan.
To, ka ji abin da baba ya faɗa, miliyoyin da ka karɓa?
Eh, haka ne.
Ka karɓa ko ba karɓa ba?
Na karɓa.
Da sauran mutane.
Haka ne.
To, duk wannan kuɗin me kake da su?
Gaskiya kashewa nake yi, tunda da kaɗan kaɗan na ringa karɓar su, ba lokaci ɗaya ba.
To, ba mu labarin me kake da su.
Gaskiya ina dai cefane a gidana in zauna, kuma in zo ina ta yawace a wajen banza da kuɗin wanda bai kamata ba. Ban kyauta a kaina ba haka.
Kamar me da me? Kamar me da me?
Eh, haka dai nake da kuɗin dai in zo in yi cefane a gidana in zauna, na ƙi na yi sana'a.
To, neman mata da shaye-shaye fa?
A gaskiya ban yi ba.
To, alhamdulillah.